A yau ma insha Allahu karo na biyu za mu nuna a aikace abin da yake bata sallah, wato bayan mun nuna na farko, wato saɓani ko kuma ka kasancewar sa'an liman da wan liman, wato suna ɓata sallah, a ƙanin liman shine daidai. A yau kuma abin da za mu nuna shine abu na biyu da yake ɓata sallah, shine mutum ya zamanto ya yi kabbaran harama a duke da kuma waɗanda wato suke saɓani da liman. Waɗannan abubuwa guda biyu suna ɓata sallah, wanda su ne insha Allahu za mu yi su a aikace a yau ma insha Allahu, domin jama'a su gani, wato su kiyaye. To muna fatan insha Allahu za mu shiga cikin siffanta wannan aiki. Allah maɗaukaki ba mu dacewa mu yi daidai.
Amin.
Allah kuma ya sa darasin namu ya amfanar.
Amin.
To malami, gudun kada raka ta tsere shi, to ya jawo abin da sallar gaba ɗaya ma ta ɓaci daga farkon ta har ƙarshen ta. Jama'a ana lura? To misali shine dai gashi mu ta kama abin da yake faruwa a yanzu. Na bismillah, kama abin da yake faruwa kenan a yanzu.
Allahu akbar.
Na to kun gani, a duke kabbara ya shigo sahu. To duk wanda ya wannan, malamai sun ce bayi da sallah. To sai siffa ta biyu wadda take bata sallah, ita ma kuma ita ce wato mutum ya yi kiliya da liman, ya yi gashe kabbar harama a tsaye, amma kuma kafin ya kama gwiwa liman kuma ya saki gwiwa. Shi ne ake cewa an yi kiliya da liman. Idan mutum ya yi kiliya da liman, shi ma bai da sallah. Gashi misalin kamar haka, ga liman da mamu wato sun yi ruku'u, shi kuma gashi ya taho ya yi kabbaran harama, gashi na amma yana dukawa.
Allahu akbar. Sami Allahu liman
To yawwa, yana dukawa, liman kuma yana tasowa, shi yana kama gwiwa, liman yana sakin gwiwa. To wannan siffar ita ma malamai sun ce duk wanda ya haka wato bayi da sallah. To a wannan tsari, tun da ya yi kabbaran harama a tsaye, idan bai ƙirga da wannan raka'a ta farko a cikin lissafin sallarsa ba, ya ɗauka bai samu wannan raka'a ba, amma sauran na gaba ya same su, da aka yi sallama ya tashi ya rama raka'a ɗaya, to sallah ta yi. Ana ganewa? Amma an yi lissafa da ita, shi ma sallah ta rushe gaba ɗaya. Bari mu sake ganin wannan siffa ɗin ita ma domin jama'a su kiyaye. Na malam.
Allahu akbar.
Na'am, na'am, yawwa, to daga.
Sami Allahu liman.
To Alhamdulillah. To kun ƙara gani ko? Shi yana ƙoƙarin kama gwiwa, liman kuma ya saki gwiwa. To wannan bai samu wannan raka'ar, bai same ta ba. Idan ya lissafa da ita a cikin sallar shi, sallar shi ta rushe gaba ɗaya. Amma shi tun da ya kabarin harama a tsaye, to sallar sa za ta tsaya. Kun ga saɓanin na ɗazu ko? Da ya kabarin harama a duke, to shi daman duk abin da zai gina a kai sallar ɓatacciya ce. Amma shi wannan na yanzu, idan ya kau da raka'a ta farko, bai sa ta a lissafi ba, da aka yi da sallah ya tashi rama raka'a ɗaya, to shi sallar shi ta yi kyau. Amma idan shi ma ya lissafa da ita, duk da ya yi kiliya da liman, to shi ma sallah ta ɓaci. To Allah Maɗaukaki ya sa mu gane kuma mu gyara addinin mu.
Amin.
To jama'a, akwai siffa ta uku wanda wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abi Bakrah, ya aikata. Da ya gama aka yi sallah, ya tambayi manzo Allah sama, ya ce masa, "Kar ka sake." To wannan malamai suna ganin wanda ya haka sallar shi bata ɓaci ba, amma hakan ba daidai ba ne, rashin bin tsarin sallah ne. To wannan ita ce za mu nuna a yanzu insha Allahu. Muna fatan ga sunan suna sallah, sun yi ruku'u.
Allahu akbar.
Shi kuma gashi nan yana gudun kada ya samu raka'a, sai ruku'i daga baya. Kun ga ya samu ruku'i ko? Amma ba a yana ba cikin sahu yake ba. Shine ma'anan darasin. Ya sa ya yi ruku'i, amma ina ba a cikin sahu ba, a wajen sahu. To wannan baya bata sallah, amma manzo Allah sama ya ce A daina yin haka. Ita ma bari mu sake maimaita ta domin 'yan wasu ƙara ganewa. To muna fata Allah ya sa mu kiyaye. Gashi nan za su yi ruku'i.
Allahu akbar.
Gashi nan sun yi ruku'i. Shi gudun kada a tashi bai ƙara sahu ba, sai ruku'in shi daga bayan sahu. Saboda haka sai taho da ruku'insa. To kaga wannan bai ɓata sallah ba, amma dai manzala sama ya ce kada a irin haka. Siffa ta biyu, na'am, siffa ta biyu ta ce, kun ga yanzu da ya ɗazu da ya ruku'i, a cikin ruku'in ya tattaki ya taho. To yana iya tashi a can ma sannan ya taho kamar haka, ma'anan
Allahu akbar.
Da ya ruku'i daga bayan sahu ya samu ruku'i, to a nan ɗin ya tsaya. To sai da suka ɗago, sannan sai ya tattake, Sai ya zo ya cin musu, ya tattake ya zo cin musu.
Sami Allah hamida.
To da wannan da na ɗazu da ɗaya suke, su ba sa ɓata sallah, sai dai an ja kunne aka ce me?
La ta'ud.
Kada a sake. Da yan uwa masu girma, wannan shine abin da muke son mu nuna a yau na wajen gyaran sallah. Saboda haka sallah aiki ne na haƙuri, kuma aiki ne na tsari. To muna fatan Allah Maɗaukaki ya saka muku masu kwatanta mana sallah, masu gani da kuma sauraro. To muna fatan su kuma Allah Subhanahu Wata'ala ya ba su ikon gyarawa. Jama'a, waɗannan abubuwa muna yin su ne domin mu gyara addininmu. Sallah ita ce ginshikin addini. Idan sallah ta yi kyau, to komai zai yi kyau. Ita ce Annabi sallallahu sallama ya ce za a fara aunawa a ran tashin alkiyama. Idan sallah ta yi kyau, to komai zai yi kyau. Idan sallah ta ɓaci kuma, to komai ya ɓaci. Saboda haka mu yi ƙoƙari kada sallar mu ta ɓaci. Mu yi ƙoƙari mu yi abin da ya kamata, abin da zai sa sallar mu ta samu karɓuwa. Zan so a ce a inda hali a yi tambaya ɗaya ko biyu kafin in rufe bayani game da wannan darasi namu.